Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 53. To kulle idanunka. Ya kulle kaɗan don yana kallon ta ma ba tare da ta lura ba. Kamo fuskarsa ta yi ta ɗora bakinta a lips ɗinsa ta soma tsotsa in a gentle. Bata ankara ba ya damƙe fuskarta da ƙarfi ya soma yi cikin gaggawa. Jin ƙafafunsa na son gaza ɗaukar su ne ya sa ta yi hanzarin janyewa. Ta dawo bakin ƙofar falo tana sauke numfashi tare da ɗaga masa hannu alamun sai da safe. Murmushi yana aika mata da jinjina da babban yatsa. Ta shige falon da baya da baya, ya shafi sajensa ya nufi bargar dawakai. Duk da dare ya soma, hakan nan ya ji yana son zuwa can ya raba dare domin baya jin barci sam. Da sanda ta iso tsakiyar falon sai ta ji motsin spoon. Ta waiga ta haɗa ido da Mami wacce ke kan dining tana shan tea. Rumtse ido ta yi tamkar ta nutse a gurin. Ummul, taho ki taya ni shan tea, dama ban jin daɗin zama ni kaɗai. Ba musu ta iso ta zauna kanta sunkuye. Mami da kanta ta haɗa mata ta turo gabanta. Dauda a ƙoshe take, amma haka nan ta soma sha a hankali tana satar kallon Mami ta gefen ido. Tana jin darajar tana ƙara nukuwa a ruhinta. Babana na son irin wannan kulawar, Ummul. Ki dage kina bashi ko, domin ban jin Munira a fagen, domin inda ita ce za ta raka shi su kwana ta dawo da safe ta yi tamkar ba ta yi komi ba. Dama ba komin ba ne ba sai kulawa wanda mafi yawan sarakuna da malamai suke so. Domin zan sanar miki da wani abu akan waɗannan mutane biyu shine sun fi kowa iya soyayya da bawa mata kulawar da duk suke buƙata. Da haka ki dage banda kunya, in dai kuka kaɗaice ki nuna lokacin baki ɗaya nashi ne, haka ma zai ƙara masa damuwa da ke. Sai ke kuma ki riƙa nusar da shi adalci a tsakaninku, saboda mace ke kuɓutar da miji daga azabar wuta, haka ita ke jefa shi cikin azabar. Allah ya kiyaye mu. Amin. Ummul ta amsa a hankali tana nazarin kalaman Mami, wanda a bayyane hannunka mai sanda ta mata domin ta gano Ummul ita ce zuciyar ɗanta. Su raba dare tare domin bayan sun gama shan tea, falo suka dawo, Mami ta riƙa yi mata hira mai cike da ilimi. A ƙarshe ta ɗauko ilimin ƙawa'idi, littafin ƙawa'idi ta soma koya mata. Lamarin addini ai kam Ummul ta buɗe kunnuwanta tana amsar karatu cike da burin wata rana ita ma ta koyar da wasu. Sai da Mami ta so Muhammad jin barci sannan ta tsaye da karatun, suka yi addu'a suka shafa, kowa ya nufi wurin barci. Inda Ummul ta samu idanun Inna Husai biyu cike da mamaki take kallonta. Ta marmasa tana cewa, daga jiya zuwa yau na daina barcin dare, ko da kuwa ina son in yi bana iyawa, sai da rana na yi ta biyan bashi. Ikon Allah, anya Inna ba damuwa kika saka wa kanki ba kuwa? Ba a rasa damuwa ai kalle, amma nawa tsufa ne wanda haka wasu ke kasancewa cikin rashin barci. Ayya sannu Inna, Allah ya ba mu tsufa mai kyawu irin taku. Amin. Idan na yi tsufanki zan dawwama cikin godewa Allah da ya raya ni rayuwa mai tsawo. Ke ni taho na baki saƙonki, kada in sake manta kamar wancan lokacin. Me shi Inna? Hayo ki buɗe min bakinki in juye maki. Za ki ji sa da zaƙi, idan kin tsotse zan yi maki bayani. Ba musu tayar da Inna ta ce, sai da ta shanye tana lashe lips. Sannan Inna ta ce mata, wannan shine kadarar Fulanin daji na usul da suke ba wa yaransu domin ɗorewar martabarsu a gidan miji. Kin ga ko da wa suka ƙara kishi sai dai a biyo bayan su, dan komin wayewar mace da iya adanta a shimfiɗarta a bayan 'yar Fulanin daji take. Shi yasa za ki ga ba boka ba malam sun mallake gida. Idan ana son samun wani yanki to dole a yi masu biyayya. Don wallahi kin ji na rantse, ko faɗa suka yi da miji baya iya dogon fushi da su, zai nemi sulhu saboda gurbinta ba irin na sauran mata ba ne ba. Inna, me sunar wannan abin mai fa'ida? Ke fita bar batun jin sunarsa, amma dai shi ɗin wani fure ne da ke fitowa a saukar ruwan sama na farko, sai mu tsinke mu cire 'ya'yan mu ɓoye. Idan an tashi aure mu ba wa yaran su su sha kamar yadda na baki yanzu, saboda a sadda aka ɗaura aurenki na so in baki, sai na nema na rasa, sai bayan kun wuce ne maganin shine na adana sa. Ina jin saƙon an zo ɗaukar mu na nemo sa na ƙulla a haɓar zani. Amma na gode Inna, sai dai da kin sani kin raba mana biyu da ‘yar uwata Dr. Nera. Yaro man kaza. To ban sani ba sai me yanzu? Haƙuri. Hakan shi ya fi dama. Inna ta ambata tana auna wa Ummul mugun kallo na hango wautarta. Inna, ki ƙara nema ki ajiye mata, idan na zo gaisar da ku sai ki bani na kawo mata. Kin ga dan sadauki za mu yi, to ina son mu zame masa tamkar ƴan biyu ba ƴan uku ba. Ware ido Ummul ta ganin yadda ran Inna ya ɓaci alhalin ba ta yi mata komi da zai kawo ɓacin rai ba. Ki nutsi Halimatu, ba na son wannan sokancin. Kada ki ji ana maganar ku zama ƴan uwa ki ɗauka har a turaka hakan za ku zame masa. To a'a, ba haka ba ne ba. Dan wannan gurbin zumuncin mutum shi kaɗai ake buƙata. Dan yaƙin kowa na.
Nata ya fishe ta ne ake yi, domin kowace mace baiwarta daban ne, wanda bata taɓa son ‘yar uwarta ta sanya sirrinta yake. Don haka sai ki kiyaye wannan shiriritan wanda zama cikin aljanu ya haifar maki da shi. A yi mutum bai da kishi ko kaɗan, kai, wannan lamari bai yi ba sam. Shiru tai tana kallon Inna, bakinta na motsawa. Ganin haka sai Inna ta kwanta ta kulle ido, ba don yin bacci ba, sai don gujewa ƙorafin Ummul da ta hango har yanzu bata gamsu da bayanin da ta yi mata ba. Tura baki gaba ta yi tare da matsowa kusa da kunnen Inna, ta fitar da abin da ke ranta, ta ce, "Ina da kishi Inna, amma dai Allah ya hore min mallakar kaina ne a duk sadda ya taso min, kuma zan ci gaba da aikata hakan saboda nuna kishin wahalar da kai ne." Kin yi gaskiya Jikalle, amma ki sani banda kishin fin mace a turaka, wannan kan ba wahalar da kai ba ne, sai ki yi nazari. Na fahimta Inna, kuma zan dage a fannin domin kare kambuna. Da kyau Jikalle, idan na koma zan aiko Mamadu da sauya tsarki wanda kika yi amfani da shi. Shi kuma na me Inna? Maido da martaba. Sai ki riƙa amfani da shi duk in ya fita ɗakin ki, idan ya dawo ya ji canji. Wai na kina nufin tun a zamanin ku ana wannan abubuwa? Sosai kuwa, dan ma bana son a shiga haƙƙin abokiyar zaman ki ne, da wallahi bai iya saduwa da kowace mace ya samu gamsuwa sai ke. Amma hakan cutarwa ne, ba zan baki laƙanin ba. I, bar shi Inna. To yi barcin ki Jikalle, sanyin idaniyar Husainatu. Murmushi mai sauti ta tare da rungume Inna ta baya. Dama barci ne a idanunta, aikon ba jimawa barci ya ɗauke ta. Washe gari masarauta ta tashi da shagalin biki, duk da ba a yi gayyata ba, amma jama'a sun yi ta tururuwa zuwa taya murna saboda watsuwar labarin ƙarin auren sarkin Mungaye da ya karaɗe ko'ina, wanda Waziri Imam ne ya umarta da a watsa a midiya, dan ya ce bikin Halimatu Sa'adiya abin sanarwa ne ko da ba a tura goron gayyata ba. Ai kam tun cikin dare Sadauki ya soma amsar kira da saƙonni daga abokanansa na cikin Mungaye da wajenta. Da gari ya waye kuwa sai da ya kashe wayoyinsa don ya samu hutu. Lamarin ya yi ta bashi mamaki saboda ko aurensa da Nira bai yi receiving calls and messages irin haka ba. Misalin ƙarfe 10 na safe kowa ya hallara a babban zaure. Mai martaba da kansa ya gabatar da Ardo Mamadu a matsayin dangin Ummul Bait, wanda kowa ya nuna farin cikin kasantuwar hakan domin sun san Ardo Mamadu mutumin kirki ne. Bayan tsagaitawar gaishe-gaishe sai Ardo ya miƙe ya godiya da karamci tare da nuna farin cikinsa na zamowar jininsa a cikin masarauta mai tutiya da adalci. A ƙarshe ya ba su amanar ta tare da roƙonsu arzikin da su amshi da hannu biyu don su ne danginta yanzu. Yana zama Abba Waziri ya miƙe ya godiya ga Ardo tare da tabbatar masa da sun karɓi roƙonsa da hannu biyu, za su riƙe bisa jagorancin Allah Subhanahu wa ta'ala. Daga nan aka yi addu'a aka shafa tare da watsewa cike da farin ciki. Ummul kuwa duk abin da ake yi hankalinta bai wurin, yana wurin Hud da Sardauna, wanda sai a lokacin ta haɗu da su ta kuma gane lalurar da ke damun su, domin ta hango matsalar da ke damun su iri ɗaya ne. Jinin da ya toshe jin Hud shine wanda ya nakasa Sardauna, duk da shi Hud ya soma ji kaɗan kaɗan saboda tsayawar mahaifinsa a kan lamarin. Ana fitowa ta zame jiki zuwa Mungaye Garden, kuma cikin ikon Allah har ta isa bakin ƙoramar bata game da tangarɗa ba. Ta zauna ta tsira wa ruwan ƙoramar ido, zuwa can ta ji saukar iska gefenta, ta kalli wurin tana cewa, "A taimake su hadimin madubi. Ba sa da laifin komai, ko can dama saka su aka yi su taɓa Mai Mungaye, kuma ina da tabbacin zuwa yanzu sun yi nadama, ko da wasa ba za su sake cutar da Mai Mungaye ba, ko da harshen su ne balle hannu da ƙafafu ya mara masa baya." Ta yi jim tana motsa kai, zuwa wani lokaci tana saurare, sannan ta sake cewa, "Na gode sosai. A miƙa min gaisuwa zuwa ga madubi." Siririn dariya ta saki tare da miƙewa tana cewa, "A gaban idonki Ummu, Mai Mungaye zai warkar da shalelanki, mu ga ƙarshen ƙiyayyar. Ina roƙon Allah ya sa sanadin hakan ki dawo kan hanya na gari ko kya mutu a cikin salama." Tana isowa cikin masarauta ta hangi Sadauki na tsaye, bisa alamu wani abu yake nema. A take kuma ta gano ita yake nema, sai ta bi ta wata hanyar ta shige sashen Amir, inda ta samu falon ba kowa, sai ta kwanta a doguwar kushin ta lumshe ido. Ba jimawa ta jiyo ƙamshin turaren Sadauki yana doso falon. Dafe goshinta ta cikin furta, "Shi ma aljanin kansa ne, amma yake kirana da dangin aljanu. Ka gane mana Mai Mungaye, ba gudun ka nake yi ba, ina dai sara ina duban bakin gatari ne, saboda ga jininka bai kamata ba bare ta zo ta ɗauke maka hankali ba. Dole na zauna da kai na tuna masa aikin da ke gabanka ba na wasa ba ne. Kada wannan kulawar da kake bani ya zamo munafukai sun bi hanyar sun hargitsa mana zaman da muke fatar barin tarihi mai amfani a kansa." Ta ambata cikin ranta tana mai tashi zaune, suka zuba wa juna ido.
Ya taho gabanta ta sunkuya ƙasa ta taɓo ƙafafunsa da suke sanye cikin takalma masu kyau irin na sarakuna. Kamo ta yayi ta miƙe tsaye ya ce, "Kin yi baƙi, shine dalilin neman ki. Tunda kina nan, bari a yi masu jagora su taho, dan nan ɗin ya fi rashin hayaniya. Su waye?" Wani matashi ne da wata budurwa, bari in saka a kai su falon baƙin da ke sashin nan. Yana maganar cikin latsa waya, babu jimawa aka ɗauka, ya ba da umarnin, sannan ya dawo da kallonsa kanta. Ya riƙo hannunta ya ƙasa da murya ya ce, "Kin fi kullum kyau. Insha Allahu shigarki kenan na lafaya. Zan saka a yi miki oda da su a kayan lefenki." Jinjina kai tai saboda haka nan ta ji mulkin ya motsa. Ya ja hancinta yana cewa, "Mulki ba ƙarya ba ne, Gimbiya Ummul Bait, ‘'yar sarki jikan sarki kuma matar sarki. Insha Allahu uwar sarki in muna raye." Rungume shi tana sakin murmushi mara sauti. Ya shafin bayanta yana hura mata iska a fuska. Ta nemi janyewa ya matse ta, sai ta yi lamo. Jin takun tafiya ya sa ya sake ta da sauri ta koma saman kushin. Ta zauna, shi kuma ya tsaya riƙe da waist tamkar wani magana yake faɗa mata. Abba Ciroma ne ya shigo, suka rusuna da hanzari suna miƙa gaisuwa. Ya amsa a gaggauce kamar koyaushe ya shige falonsa. Ganin haka sai suka fice daga sashen. Ummul na matse dariyarta na ganin yadda Sadauki ya shiga nutsuwar dole. Duk abin da take yana lura da ita, ya kamar bai gani ba ne kawai. A inda Abba Ciroma ke huta suka yada zango, suka zauna a saman kafet, ya riƙo hannunta ya matse da ƙarfi, dan har yana cije baki. Ta fasa ihu, ya kulle bakin da tafin hannunsa, ai kam ta manna masa cizo. Ya sake ta ba shiri yana yarfe hannu. "Mugunta ko, my honey?" "A'a, soyayya ce yallaɓai. Ka manta ba mugunta a fannin nuna ƙauna?" Ya cije lips ɗinsa, ta ja baya tana murguɗa masa baki gami da kanne masa ido ɗaya. "An jima za ki biya wannan tsiwar." "Za mu biya dai, ko ka manta da jarumar jarumai kake tare mai ƙure gudun Sadaukin Mangaye?" "Au, haka ne? Yes? Ok, za mu gani ai." Juya masa baya tai tana kallon wani ganye wanda babu tantama shine maganin lalurar su Sardauna. Ta matsa ta tsinko ta murza ta kai hancinta, ta dawo da shi ba shiri tana ɓata rai saboda wani ƙamshi mara daɗi yake fitarwa da jin maganin sheɗanun jinni ne. Sadauki ya kamo hannun ya kai hancinsa, sai gashi ya yarfar babu shiri yana toshe hanci. Ta sake ja da baya kaɗan sannan ta ce, "Shine maganin matsalar 'yan uwan masu lalura Hud da Sardauna, kuma kai ne za ka yi masa amfani da shi su samu lafiya. Don makarin maganar shine ka ɗiba da kanka a tushensa, ka murza da hannunka, ka ajiye a inuwa ya bushe, sai ka yi masa hayaƙi da shi. To insha Allahu za su dawo rayuwarsu irin na baya, suna masu yi maka biyayya." Me ya fa'idar cewa lallai sai ni ne zan yi wannan aikin? Saboda kai aka so ka kasance a cikin wannan lalurar tasu. Sai ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya ya ƙare akan jinin su. Na san ka tuna komai da ya faru a baya. Ina tube da su Ummul, kuma na ji na amince zan yi duk yadda kika ce domin ganin su cikin ƙoshin lafiya samuwar natsuwar ruhina ne. Yanzu ka bari zuwa da safe kafin rana ta yi zafi sai ka zo ka ɗiba bakin ka tsit. Insha Allahu hakan zan yi. Yanzu taho mu je ki wanke hannunki sai mu tafi wurin baƙinki saboda na hango namijin ya ƙosa ya ido biyu da ke. Na wanke, na wanke, duba ka gani. Ya ware ido ta murmusa tana mai ƙara masa hannun a hanci, sai ya ji ƙamshin turare mai daɗin shaƙa. Wato dai Ummul, ba za ki ji magana ta ba ko? Me na yi yallaɓai? Ci gaba da hulɗa da aljanu. To yallaɓai, ya zan yi? Waɗannan fa na kan masarauta ne. Yi min hidima suke yi ba tare da jiran amincewa ta ba. Ai shi kenan, wata rana sun jiƙa miki aikinki. A'a yallaɓai, kada ka yi min baki mana. Ka san mala'iku amsa za su yi babu jinkirtawa. To Allah ya tsare mu da masharantar cikinsu. Amin. Haka za ka ce. Daga nan suka doshi falon saukar baƙi. Suna dab da shiga Sadauki ya janyo hannunta ta dawo bayansa domin ta wuce shi cikin ɗokin ganin wanda ke ciki. Me ya faru? Alƙawari za ki min idan kin tuno rayuwarki na baya ba za ki yi kuka ba. Eh, na yi maka. Ok, sai kuma kin ƙara ɗaukar wani cewa daren yau baki ɗayansa nawa ne, ko barci bai samun lokacinki ko da na sakan ne. Yallaɓai, shi ma na yi. Ni dai fata na ka sake ni tafi ganin baƙina, na ƙosa na gansu. Ok, mu je. Ta rufa masa baya cikin nazarin wanda ya zo gare ta. A can falon kuwa ba kowa ba ne face Buda, Bashir da amaryarsa Safina, wacce ba su jima da yin aure ba. Sanadin isowarsa Mangaye shine Mafarkin Ummul ne ya ishe shi wai ta zama matar sarkin Mangayi. Tana neman inda za ta gan shi su yi zumunci. Shi ne ya shirya suka taho suka nemi iso wurin sarki. Bayan sun kwashi gaisuwa, ya sanarwa Sadauki sanadin zuwansa tare da ɗan tsakura masa labarinsa. Ai kam a take ya gano shi, sai ya bashi tabbacin zai haɗa sa da ita, ya jira sa yana zuwa. Shi ne fa ya fito neman ta da kansa. Sai da Sadauki ya shiga ya zauna sannan ta shigo, idanunta ya sauka kan Buda. Ta tafi da sauri. Sadauki ya miƙe a hanzarce ya janyo ta baya yana girgiza mata kai, sai ta dawo nutsuwarta. Ta sani wuri ta samu wuri ta zauna, amma idanunta na kan Buda cike da mamakin sauyinsa wanda ya zama ustaz mai cikakken kamala, har da gemun sunna ya ajiye mai kyau. Buda, kai ne haka? Ni ne Gimbiya Lina, amma yanzu na koma Bashir dan na sadu da haske kamar yadda ke ma na hango kin sadu da shi. Ga matata nan Safina. Alhamdulillahi. Ni Halimatu Sa'adiya nake, ko ka kira ni da Ummul Bait. Ina yi wa Safina barka da zuwa. Ta murmusa ba tare da sunkuya tana gaisar da su cike da jin kunya. Suka amsa, Ummul na ɗan tsokanar ta da sunar amarya. Hakika kin san Jalina sanadin shigarki cikin hasken nan, saboda na san ki a baya sam ba kya dariya sai murmushi, wanda shi ma ba ko da yaushe ba. Murmushi ta tana mai furta, ya bayan rabuwa? Alhamdulillah. Ya ambata yana kallon matarsa take ta murza yatsunta ƙasa a ƙasa kansa a ƙasa. Sannan ya gyara zama ya koro mata bayanin halin da ya kasance ciki. Ta jinjina kai ta kalli Sadauki tare da mai da kallon ta kan Safina wacce ke ta manne wa Sadauki. Ta murmusa ta sake mai da kallon kan Sadauki tana yi masa magana da ido, ya gyaɗa kai. Ba jimawa sai ga bayi mata mutum biyu sun zube gaban Ummul. Ta ba su umarnin su tafi da Safina sashen Mami, baƙuwarta ce mai muhimmanci, su kai wa Nira ita. Suka amsa cikin ban girma sannan suka tafi tare da Safina. Suka tafi tare da Safina, sannan ta fuskanci Bashir da ke ta doka murmushi yana yaba wa karamcin masarautar. A hankali ta soma bashi labarin bayan rabuwar mu har zuwa yau da suke tare. Ya cika da murnar jin ta samo danginta na jini masu rayuwa cikin haske. A ƙarshe ya yi sujada yana taya ta miƙa godiya ga Allah. Wannan abu da ya faranta ran Sadauki matuƙa, inda yana ɗagowa ya ce, aikin hajjin bana da kai da matarka za mu tafi, kuma ina roƙon da ka dawo zama a birninmu. Zan mallaka maka gida da abin yin sana'a. Na gode sosai Mai Mungaye. Allah ya rubuce da kairan. Amma karamcin da ka yi min na bani muhalli a birnin Mungaye ba zan iya cika maka shi ba, saboda surukaina yanzu ni ne ƙarfin su. Idan na nesa da su, hankalina da na iyalaina ba zai kwanta ba. To babu komai, sai ka tuntuɓe su, idan sun amince sai ku dawo tare da su, sai ka sanar min na tura a ɗauko ku idan sun gama kintsawa. In kuma sun ƙi, sai na siya muku muhalli mai girma a can, sai muna kai muku ziyara kuma kuna kawo mana, domin yanzu kai ne dangin Gimbiya Ummul mafi kusancin kai ziyara. Godiya muke yallaɓai. Ina ga a siya masa wadataccen muhalli a can inda suke tare da bawa Bashir ɗin jalin da zai ƙara bunƙasa sana'arsa. Ummul ta furta cikin sanyin murya domin karamcin Sadauki ga su Bashir ya sanyaya mata jiki. An gama Gimbiya. Ya ambata yana sakar mata murmushi. Bashir kuwa saboda daɗi sai ya fashe da kuka. Suka yi ta bashi baki har ya shiru ya koma jero godiya, wanda ya sa Ummul ficewa daga falon tana mai da hawayenta saboda tuno mata da wani lokaci da ya shuɗe da ya inda ya kusan halaka a cikin tekun Kabobo har ta ceto shi. Sashen Ami ta koma ta shige ɗakin Nera, wanda sai da ta shiga ta gano hakan saboda hotonta da na Sadauki da ya mata maraba, wanda babu tantama ranar bikinsu aka ɗauka. Gado ta haye ta lumshe ido tana shaƙar ƙamshin ɗakin, inda kai tsaye ta gano ni da ma'abociyar son ƙamshi ne. Sadauki kam hira ya ci gaba da yi da Bashir, inda yake gano kaifin basirarsa, har wani abu ya ɗarsu a ransa, wato na buɗe rassan kasuwanci a garinsu, sai ya bashi matsayi mai girma wanda zai riƙa kawo masa kuɗin da zai wadata iyalinsa. Sai dai tunowa da ya bai da ilimin zamani sai ya ji babu daɗi, amma ya ƙudurta zai san abin yi a kai. Sai da aka kira sallah azahar sannan suka fito tamkar abokai. Duk da Bashir na ja baya, amma Sadauki ya hana mashi hakan, sai ma riƙo hannunsa da suna tafiya cikin taɓa fira, wanda duk na Ummul ce, inda yake jin kirkinta tare da tausayinta, wanda a labarinta bata sanar da shi ba. Hakika ya amince ita ɗin ‘yar baiwa ce da Allah ya tsare ta watsewar rayuwa irin wanda ‘yar uwarta ta kasance a ciki. Ita ma Ummul kiran sallah ya sa ta tashi ta gabatar ta koma ta kwanta, tana son yin barci. Ami ce ta shigo ta sanyo ta gaba suka fito zuwa bedroom ɗinta tana cewa, ashe kina nan maƙale, aka yi ta neman ki, sai da na kira mijinki jin ko ya san inda kike, ya sanar min a duba sashi na don ya hangi shigar ki tun bayan tashi daga taron babban zaure. Ami, hayaniya ne bana so.
Sai na taho inda ke da ƙarancinsa, amma a yi min afuwa idan hakan ya ɓata maku rai. Ya wuce, sai dai dole ki rage ɓoye kanki saboda masarautar mu cike take da al'umma, domin kirarin mu shine masu marhaban da zuwar baƙi, don a ko da yaushe jama'a tururuwar shigowa suke yi, musamman sashen mai martaba. Kin ga kenan sashen ku a yanzu zai fi ko ina amsar baƙi, duk da ban jin yaya za ta amincewa ana zuwa ɗora muku nauyin da ba ku kaɗai ba ku kai ɗaukar sa ba. Ami, zan gyara, kuma insha Allahu ma sai an koma ambatar masarautar da suna sansanin baƙi, domin gini na musamman ya kamata a yi wa baƙi suna sauka a can tare da ba su kulawa da ta dace. Masha Allah da samun Ummul Bait mai hali irin na salihan bayi. Murmushi tai za ta zauna, Ami ta nuna mata bayi tana cewa shiga ba kayan amfani na wanka na nan, ki wanka ki zo na shirya ki, lokacin kai ki sashin ki yayi, domin ana son ki sallaci la'asar a ɗakin mijinki, wanda hakan da wuya ya samu dubi da yadda lokacin ya tafi. Da sauri ta faɗa bayi tana mai cike da jin kunya tare da sake yaba wa mahaifiyar Nira, wacce ta karanto ita ba a kishiyar ‘yarta ta ɗauke ta ba, a matar ɗanta ta ɗauke ta. Bayan ta fito, Ami ce mata kwalliya mai tsari cikin shigar da kakken lace wanda wurin ɗaura zani aka sha drama. Ami ta sha dariya har ta gode Allah. A ƙarshe dai ganin Ummul na hawayen sai ta amsa ta ɗaura mata. Nan ma wurin tafiya saboda dariya ya sake turke ta. Dole ta ɓata lokaci wurin koya mata tafiyar, wanda ya ɗauke su lokaci har aka kira sallah. Bayan sun gabatar da sallar, ta nasarar yin tafiya mai kyau a daidai lokacin da Inna Husai da manyan yayyen Sadauki mutum biyu, wato Anti Jidda da Hassana, suka iso don tafiya da amarya falon mai martaba, inda iyaye maza da mata suke dakon isowar ango da amarya don yi masu nasiha kamar yadda al'adar masarautar yake. Aikan Ummul ta ji nasiha wanda ya saka ta kuka, domin ba abin da take tunowa sai ma ɗinta da takan ce mata, "'Yata, 'yata Lina, ranar aurenki zan yi maki wasu kalamai masu daɗi da sanya farin ciki ke da mijinki. Duk da ba a yin hakan a bikin auren tsibiri, to a naki sai na yi domin nuna wa jama'an tsibiri ke ɗin daga tsokar naman zuciyata kika fito."